Wallahi jama'an duniya, mu ba a hankula. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba fa abin wasa ba ne ba fa. Ba fa abin wasa ba ne ba fa. Domin na ga yanzu duniyan nan gaba ɗaya kowa in yana so ya suna sai ya taɓa Annabi Muhammadu. In kana so ka samu followers, sai ka taɓa Annabi Muhammadu. Idan kana so ka samu monetization a Facebook, sai ka ringa taɓa jalabin Annabi Muhammadu. To wallahi tallahi jama'a, ku ba a hankula. Domin yanzu na ga kowa, ni da abin da sani shine Annabi Muhammadu ya fi duniya da kuma abin da duniya ke cikinta, ballantana suturar jikinsa, ballantana jakinsa, ballantana a taguwarsa, ballantana kafa kuma fa a zamanin Annabi Muhammadu ne fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama miyansa ma idan ya zubar, sahabbai wawa suke daka mai domin su samu albarka da tabarruki. Rigar Annabi Muhammadu idan aka jika ta a ruwa aka baka kasha, kai da rashin lafiya har abadan abidina. So yana manzo Allah ba abun wasa ba ne ba. Duk abin da aka ce Annabi Muhammadu, to ka ja bakinka kai shiru kawai. Wannan shawara ce. Duk abin da kada an ce manzan Allah, to kawai ka ja bakinka kai shiru, domin ba wanda ya san manzan Allah sai Allah da ya halice sa. Ba wanda ya san Annabi Muhammadu sai ubangijinsa da ya halice sa. Don haka ni shawara da nake ba jama'a, ka cire bakinka abin da ya danganci Annabi Muhammadu. Idan za ka yi abubuwan ka je ka yi abubuwan ka. Kafa kumanta a zamanin Annabi Muhammadu akwai sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da su ake zuwa masallaci, tare da su aka yi yaƙi, tare sun yi sallah a bayan manzan Allah. Ka sani fa, sallah a bayan manzan Allah fa ba fa irin sallar da muke yanzu ba ne ka je ka tsaya a bayan wani ƙato ya ja ka sallah. So sun yi sallah a bayan manzan Allah, amma a ƙarshe a cikinsu akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibril ya ce wannan dan wuta ne, da wani da wani ƴan wuta ne. Dalilin mene? Zuciyarsu ta ki ta anshi Annabi Muhammadu, amma a gaban idansa da idan duniya suna nuna cewa suna tare da manzan Allah, amma kuma makareta ne, makiya manzan Allah ne. Daga cikinsu akwai wanda ma ya je gina masallaci, waye wa manzan Allah kishi, shi ma ya gina masallaci, yana so ya kwashe al'umma manzan Allah wasu koma wancan masallacin. Allah kuma shi kuma ya ce to duk wanda ya sallah a wancan masallacin, to sallar shi bata karbu ba, kai hasali ma dan wuta ne. So a wannan zamanin da muke ciki akwai irin wa'annan mutanen, akwai suna nan, akwai irin wa'annan mutanen. Dan haka shawarar da nake so in baku jama'a, sai ku gwala idan ku ku duba da kyau gani wane ne wanda ya fi zafafawa akan cin mutuncin manzon Allah, akan yi wa manzon Allah ƙarya, akan abubuwa ne ga sanan dewa. Manzon Allah mun sani, ni dai ban taba ganin wani hadisi ba da aka ce yau ga manzon Allah yana zagi. Tun da nake ban taba ganin wani hadisi aka ce yau gashi manzon Allah ya kafe lasfika yana zagin mutane ba, ko yana zagin iyayen wasu ba. A'a, baya yi. Hasali ma sai dai a dake sa, a ci mutuncin shi, ƙarshe kuma ya ce ya yafe. Wanda idan ya buɗe baki ya ce a halakar da mutane, za a halakar da su, amma ya ce shi rahama ne, rahama fituniya wal akira. Shi Annabi Muhammadu rahama ne ga duniya, ba bala'i ba ne ba da sauran annabawa. Wasu annabawan za ga su bala'i ne ga mutanensu. Annabi Salu an aiko shi, mutanensa sun ƙi su bisa, ƙarshe suka soke taguwar da Allah Ubangiji subhanahu ta'ala suka roƙa, suka ce idan shi annabi ne, taguwa ta fito a cikin dutsen nan, kuma ta fito. Ƙarshe kuma Allah ya ce wannan taguwa ku bata ta duk abin da take so, ku batta. Ƙarshe suka ce ƙarya ne, suka je suka kashe ta. Allah ya sauko masa da azaba. Allah ya ce ya ba su kwana 3. Samudawa su ma Allah ya ce ya ba su kwana 3 ne ko? So dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba, kakkai tunanin mutum ne kamar ka. A'a, Annabi Muhammadu mutum ne, amma ba kamar ba irin mu ba. So a zamanin manzon Allah akwai irin wannan mutanen, su tare da su ake komai, amma Allah duk ƴan wuta ne, duk ƴan wuta ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul munafiqun. Yawwa, so ƴan wuta ne, tabi da su aka saukar da wannan suran, suna tare da manzon Allah. To a wannan zamanin ma suna nan, suna nan da yawa. Za ga mutum yana sallah, wani ma za ga malami ne, amma kuma baya son manzon Allah. Amma ba za ka fahimci haka ba sai ka lura da kyau, ka bibiyi abubuwan da yake a nan, za ka gano abubuwan da yake faɗa. Ai akwai abubuwa da yawa da mutum ya kamata ya faɗa, amma za ga mutum ya kamo wani abu yana so ya zubar da manzon Allah, yana so ya fita ya zubar wa manzon Allah da mutunci. So muna kira ga duk wani mutumin da ke duniyar nan, duk abin da ka dan ce Annabi Muhammadu, ka ja bakin ka shiru, ka koma gefe kai ta salatin Annabi Muhammadu, ya fi ma.
Kar ka zo ka ce zaka faɗi wani abu akan manzon Allah. Ka koma kawai gefe ka je ka yi salati. Allah ka yi salati gun Habibi Sidi Muhammadu, Annabi Muhammadu. A Maka aka haife shi, Madina ya yi ƙaura Muhammadu. An haifi Muhammadu 12 ga watan Rabi'a Awwalu. Sidi Muhammadu. Kai ya sayyadi Mamudu, ya sayyadi na Muzammino. Jama'a, kuma sha ɗin bidiyon nan. Sannan akwai abin da ke son.